In za ka so ɗan uwanka a duniya, ka so shi dan Allah. Ka so shi dan Allah. Kada ka so shi dan wani abin duniya. Kada ka so shi dan yana da shi, ko dan yana da mulki, ko dan yana da jama'a, ko dan yana da kaza, ko dan yana da kaza. Wannan soyayya babu inda za ta je, ba ta yi amfani a lahira ba. Soyayyar da za ta yi amfani a lahira ita ce soyayyar da ka so mutum dan Allah. Ka so shi dan kaga yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana riƙe da addinin Allah, yana hidimtawa addinin Allah. Ka so shi fillah, to wannan soyayyar ita ce za ka ribace ta a ranar gobe kiyama. An san hadisai da ma'aiki da dama sun zo akan falalar soyayya dan Allah. A lokacin da mutane suke cikin halin kakanika ne saboda rashin inuwa, a lokacin da aka tattara jama'a, su masoya dan Allah suna ƙarƙashin inuwar Allah. Suna ƙarƙashin inuwar Allah lokacin da Allah ya ce aina mutahabbuna bi jalali al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Ina masu soyayya saboda ni, to ku zo yau zan sa ku a inuwa ta ranar da babu wata inuwa sai tawa. Wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Da annabi ya faɗi sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mutane bakwai da annabi ya ce Allah zai sa su a inuwar sa ranar da babu wata inuwa sai tashi. Ce da mutane guda biyu waɗanda soyayyar Allah sukan haɗu a kanta su rabu a kanta. Duk da ka gansu soyayyar Allah ce ta haɗa su, inda suka rabu soyayyar Allah ce ta raba su. To waɗannan suna cikin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai tashi. Amma duk wata soyayyar da ba wannan ba, to tana rikidewa ne ta zama kiyayya ranar gobe kiyama. Wa yawma yu'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula. Ranar da azzalimi zai ciji dan ya zai cije yatsunsa. Ko ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya kai cuna ina ma na riƙe hanya tare da manzo, to ina ma na bi sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, na ma na riƙe sunna. Takhassu ma'a ar-rasul sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya kai juna ina ma bai yi abota da wani ba, ina ma wata soyayya ba ta haɗa da wani ba. Laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani, ya batar da ni da bin tafarkin alqur'ani, tafarkin abin da annabi ya zo da shi na wahayi, bayan kuma ya zo mini. Allah ce wa kana shaytanu lil-insani khazula, shaydan mai basar da ɗan adam ne a ranar gobe kiyama, mai banzatar da shi ne lokacin da yake zan zai taimake shi, a ranar da zai yi watsi da shi.